Ko kun tuna a Dr. Malam Isa Yuguda a nan jihar Bauchi, tsohon gwamna na jihar Bauchi, ya taɓa yin magana a mimbari na Izala, ya ce akwai wasu fomuloli na siyasa, idan mutum bai cika su ba bai zama cikakken ɗan siyasa. Daga ciki akwai alamun wa'annan munafurcin a ciki. Sai ka zamo maciyi amana, ya faɗa? Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari. Kaga ukun duka sun cika? To kuma dan Allah ka duba ka ga waɗanda suka shiga rigan siyasan yayi suke. Wato kai malam, Allah madaukakin sarki ya kyauta, Allah ya kyauta. Idan mutum ya shiga rigan siyasa, in dai haka kuka mai da rigan siyasa, to an shiga bala'i ba ƙarami ba. Sai ka zamo maƙaryaci, sai ka zamo mayaudari, sai ka zamo maciyi amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai babban bala'i shine matsalar fa ba malami ya fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko shine matsalar ba, a'a, yaya za a yi ya zamo ɗabi'unsa bai ɗabi'antu da irin waɗannan ba? Saboda ai dama an ce malami ya shiga ne don a samu gyara. Idan ya shiga kuma ya yi magana ya yi ƙarya, aka ba shi amana ya ci, ya yi alkawari ya saɓa, to an samu matsala ai. An samu matsala. Cewa aka yi malamai su shiga siyasa don su me? Don su gyara, ba su shiga ba don su dulmuya, ba su shiga ba don su narke a ciki, a'a, ku shiga ne ku gyara. To saboda haka ya kamata gyaran ka nisanci waɗannan abubuwa. To kuma a nan wajen nake so su kuma mabiya da 'yan siyasa da ɗaliban ilimi mu ji tsoron Allah. Akwai wata nasiha wanda na san da yawa wasu ba za ta musu daɗi ba, amma zan yi. Yawa yawa, ku faɗi gaskiya ko da akan kanku ne. Yayin da aka samu wani malami daga cikin malamai ko na da kurakurai ya shiga cikin siyasa, to ba turin je ka ku mutu da ku masa ba. Jahilai suna zaginsa, suna cin mutuncinsa, ku kuma masu sanin ya kamata da kuke so a samu gyara kuma kuna zaginsa, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ina fata an gane, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Mu mutane ne waɗanda aka ɗaura mu akan gaskiya, duk inda take mu neme ta. Saboda haka idan kuka ce akan haka za ku ɗaura, to wallahi tallahi za ku rasa masu mutunci su zo su mulke ku a gaba. To me ɗan dama dama 40 ko 50 ko 30, tun bai yi nisa ba kun fara kashe masa gwiwa. To ina mai 90 zai ji sha'awan shiga? To ta ina za a samu gyaran? Ta ina za a samu gyaran? So saboda haka inda yake da kurakurai mu faɗi kurakuran, mu yi gyara a kai, mu isar masa da sako ya gyara kurakuran. Amma kuma mu dinga tuna masa abin da ya kamata ka sani, duk abin da ka samu, abin da ya bambanta ka da saura shine addini. Saboda haka addinin ne ya zamo falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah, shine ana rantsar da kai kafin ka shiga gida ka ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci shine masu gudu su gudu kenan. Yawa, ha, dole mu tuna maka ko yaya za a yi, dole a dinga tuna ma wannan. Saboda mene? Musuluncin ya ma riga, sunna ta ma riga, sunna ta tara ma followers, sunna ta tara ma magoya baya, sunna ta tara ma mutane, sunna ta baka matsayi, sunna ta kai ka inda ka kai, sunna ta daura ka inda kake. Duk abin da ka samu wallahi sunna ne ta maka. To saboda haka idan aka samu namu ko malami ko ɗalibin ilimi sai ya fito yana sa tsammanin, ana masa tsammanin da yiwuwar ko canji uku zai iya canjawa cikin 100 na matsala, ai an ɗan samu ci gaba. To da Allah kar mu fara rusa shi tun ba a je ko ina ba. Ai kwa tsaya ku gani tukunna. Amma tun a campaign kuna rusa shi kuma naku ne, to kuma kuke ce a shiga, to waye zai shiga kenan? Wa zai shiga to? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga? Wa zai shiga to? Kowa idan ya ce shi zai kame hannunsa. A idan malami ya ga cewa ba zai iya kawo gyaran ba, kana iya karfafan ɗalibinka ya je ya yi. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai aikin da malami lallai in ya shiga maimako a samu gyara, barna za a samu. To kaga wannan ba wani fa'ida a cikin shigansa. Me ya kamata shine mene? Sai Tsayar da ɗalibinsa ya karfafe shi, amma matuƙar ya samu ƙarfin zuciyar da zai iya yi, to inda yake da kurakurai ku gyara. Ina fata an gane, ba ku condemning ɗinsa gaba ɗaya ba, ana ya saba wa hankali, ai gyaran muke nema. Yawa, ina iya tunawa ko a baya ko wani lokaci da ake hira da malam a Qibla FM, a abin nan ɗin Mr. Fuadu ko malam an masa tambaya, aka ce masa ko wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan da zai fito takara, ya ce zai yi shi, ya kira sunansa. In takaita muku ma dai waye ne? Malam Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami. Aka ce masa da zai fito takara zai yi shi, me yace? Yace zai yi shi inda za a samu yara zai yi shi. Yace ya fi wa? Yace ya fi sauran saboda na da addini. Ko ba komi dai akwai abin da wallahi tallahi bai isa yi ba. Duk yanda kuke kallon yana da kurakurai, akwai abin da bai isa yi ba. Saboda haka nan wajen ɗalibai ahlus sunna, ina ba ku shawari, kar ku zamo jakadun rusa tafiyan gyara wanda ake tsammani a cikin social media. Ku karfafe shi, ku bi shi da nasiha, ku bi shi da addu'a. In zai zamo alheri wa musulunci da addinin musulunci da tafiyar sunna, Allah ya bashi. In zai zamo matsala wa sunna da tafiyar sunna da raba kafa wa sunna da matsala wa musulunci, Allah madaukakin sarki ya canja masa da wanda ya fi shi alkhairi. Shikenan, abin yayi, shikenan. Saboda haka ya kamata gaskiya mu gyara harshen mu. Abubuwan da muke faɗa ba shi da kyau a wasu lokuta, ba komi ne ake zuba zafin kai akai ba malam. Eh, kai kawai komi kawai radadadada, a'a malam. Yawa, ana duba, akan duba addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Akan duba ina wato ainihin inda za a dan samu dan dama dama. Jalbul masalih tuqaddamu ala madha? Ala dar'i al mafasid. Kuma a ce wad daruratu tuqaddaru bi qadariha. Saboda haka ya samu kansa cikin darura, mu kaddara shi da abin da yake akwai, sai mu masa fatan alkhairi. Saboda haka in zai zamo alkhairi da ma wanda ba shi ba, akwai wanda suke da niyyar fitowa, su fito mu ga kamun ludayin su. A samu malamai sanatoci, a samu malamai reps reps reps. To yanzu kuka tuna matsalolin da suke bayarwa, halama gwandama in su ne akai hala. To da daman su wasu sun zama mabarata a wajen sanatocin. To ba gwanda ya zama sanatan ba a dinga zuwa baran wajen shi. Malam Usman, maganan gaskiya ba. To da ya zamo mabaraci kullun na bata mana rai, wala gwanda ya zamo sanatan ya je a ta zuwa baran wajen shi yafi. Shine da ya zamo mabaraci, ya zamo mabaraci yau yana ƙofar gidan reps, gobe na gwamnan house, jibi na Ramat, gata ya je Bila, citta yana ofis din minista. Wala gwanda shi ya zamo ministan, wanda shi ya zamo reps ɗin, a dinga zuwan baran wajensa. Ko ba komi dai mun dan samu izza na sunna. Yawa, ko ba komi anan ba shi yake tambaya ba, tambayansa ake yi. Kaga bakin mu alaikum. Ko ba komi dai mun dan rage wata matsala. Eh, wata matsalan ta dan ragu kaɗan. Yawa, sai mu yi ta fama kawai da shi akan cewa an zaɓe ka dan musulunci, kai gyara kaza, ka yi kaza. Kaga yanzu zai zamo gyara ne. Ya ta amma aka ce ga gyaran a jikinsa, ga kwaram, ga maula, ga zub da mutunci, ga raraka. Haba malam, zub da mutuncin yayi yawa ai. Yayi yawa zub da mutuncin.